Karo na farko a tarihin gasar cin kofin duniya, ƙasashen da za su fafata a wasan kusa da na ƙarshe, semi-finalist kenan, gaba ɗaya kowace ƙasa daga cikinsu ta taɓa lashe kofin duniya. Karo na farko fa a tarihin World Cup kenan an samu wanda za su doka wasan semi-final, su su huɗun nan kowace ƙasa daga cikinsu ta taɓa riƙe wannan kambun na World Cup. Kuma zai kasance karo na farko yayin da Lionel Andres Messi Cuccittini zai fafata da tawagar ƙasar Ingila a wasan ƙasa da ƙasa. Messi bai taɓa yin wasa against England ba sai wannan lokacin. Sannan zai zama na karo na farko bayan haɗuwa ta ƙarshe wadda aka yi tsakanin Faransa da Spaniya a gasar Euro, za a sake haɗuwa a wani mafi yanayin da zai zama abin kallo, zai bujiro da cece kuce da kunji-kunji a teburin faɗi ra'ayinka. Musamman a gaɓar da ya kasance Spaniyan ta yi wata tafiya daga farko a gasar cin kofin duniya, ta samar da sauyin da Mikel Merino ya zama Superman ga Spain. A gaɓar da wasu suke ganin kamar raunin da ɗan wasa Lamine Yamal ya zo World Cup da shi ya ɗan cutar da shi daga tafiyar farko, ya ja baya, yanzu tasirin ɗan wasan ya fara bayyana daga wasanni guda biyun ƙarshen da ya kasance Spaniya ta doka. Duk da cewa har yanzu ba a samu wata gamsuwa daga gare sa ba, to amma a irin wannan lokacin magoya bayan Spain suna jin cewa za su iya nuna tasirinsu. Sannan ƙwarin gwiwa shine haɗuwar da aka yi baya-bayan nan ta ƙarshe, za ka ga Spain ita take da mafi rinjayen doke Faransa. To wannan ƙwarin gwiwan shi ke ba su damar cewa za su iya doke Faransa su sake tsintar kansu a wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya, wanda ya kasance rabonsu da hakan tun 2010 wanda aka yi Afirka. Amma tafiyar Faransa ita ce abin tsoro, kasancewa mafi hatsarin tawagar ƙasa a World Cup ɗin. Ni ma na faɗa. Faransa ita ce ƙungiya mafi hatsari a wannan World Cup ɗin. Kuma suna irin wata tafiyar da individually idan ka ɗauko 'yan wasanninsu suna nuna tasirinsu, ko da ya kasance daga baya ne fa. Ɗan bayan da za ka yi duba da tackles ɗinsa, interception, covery ɗin da ya yi, da wasu abubuwan da su iya zama abin duba daga alƙalman ƙididdigar kai da kai na ɗan wasa. Sannan idan ka taho lissafin tsakiya, gumurzu wajen daƙile ƙwallo da kuma irin tasirin defensive midfielders da ya kasance suna amfani da guda biyu, ka alakanta da ɗan wasa Olise da ya kasance yanzu shine wanda ludayinsa ke kan damu ake cewa ko mene ya. 'Yan wasan gaban su kuma ba ma a cewa komi. Kylian Mbappe, muna ganin mafi hatsarin ɗan wasa Kylian Mbappe a wannan World Cup ɗin. Usman Dembele, Mr. Ballon d'Or, idan Mbappe bai yi ba to shi ma zai yi. Desire Doue, Barcola, baka san wa ma za a fara ma da shi ba. Idan an tashi za a canji, sai a sako su Rayan Cherki. Wasan Spain da Faransa shine wasan da zai kasance mafi ɗaukar hankali sama da wasan Argentina da Ingila. Shine wasan da zai fi zama ƙalubale ga alƙalan wasa wajen ganin cewa sun kiyaye ba a samu wani kuskure ko hukuncin da zai janyo kace nace a kafafen sada zumunta ba. Kuma shine wasan da zai fi dakuwa. Tawagar ƙasar da take da ƙwarin gwiwa akan opponent ɗinta da kuma tawagar ƙasar da ya kasance ita ce mafi hatsari a gasar. Tawagar ƙasar da ya kasance in recent, idan mun ɗauko lissafin haɗuwa, ita take da mafi yawan nasara, da kuma tawagar ƙasar da ya kasance daidaiton yanzu shine abin tsoro ga kowace tawagar ƙasa. Dole wasan zai daku. Amma wane ne zai dangana wasan ƙarshe na World Cup 2026? Faransa fatansu shine su yi hakan karo na uku a jere, su doka wasan ƙarshe na gasar cin kofin shekara ta 2018 da suka yi hakan tare da su ɗan wasa Paul Pogba. Sannan a shekara ta 2022 a Qatar wanda suka fafata wasan ƙarshe da su Lionel Andres Messi, tasirin ɗan wasa Kylian Mbappe. Sannan kuma wannan lokacin shine fatan su su sake yin hakan ya zama in three consecutive times sun tsinci kansu a wasan ƙarshe, tare da fatan masu tafi da kofin, wanda ka iya kasancewa back to back wasan ƙarshe da kuma samun damar ɗaukar kofin karo na biyu ga wasu 'yan wasa. Amma wasan Ingila da Argentina, na yi magana kwanakin baya, wasu tawagar ƙasashen sun kasance underrated, mutane ba sa yin duba da structure da kuma managerial system, wanda shi ke da alaƙa da duk wata kyakkyawar tafiya, jagoranci mai kyau, ƙwarewa da kuma samun ingantaccen shugabanci wanda zai iya bujiro da nasarar da ta zama abin kallo. Yanzu Ingila suna kan wani daidaiton tsarin jagorancin da yake zama abin duba, duk da cewa an yi cece kuce wajen kiran 'yan wasa, selection kenan. To amma tasirin mai horaswa yana nuna Ingila. Kuma in recent Ingila tana da wasu abubuwa da take na ban mamaki.
A tournament guda biyar na ƙarshe da Ingila ta fafata, ta tsinci kanta a manya-manyan matakai: wasan ƙarshe, semi-final da kuma quarter final. Wanda wannan ya kasance ma wani abin duba cikin shekaru 66, wanda ya fara daga 1960 wani abin haka zuwa 2016, Ingila su huɗu ta taɓa samun damar zuwa semi-final a duka gasussukan da suke doka. Amma a takin competition ko kuma tournament guda biyar da aka yi na ƙarshe na manya-manyan tournament na ƙasa da ƙasa, Ingila ta tsinci kanta a semi-final su huɗu. Compare to waccan shekaru 66 zuwa shekara ta 2016 lissafin ya ƙare. Daga shekara ta 2016 zuwa yanzu, a manya-manyan tournament guda biyar da aka yi, Ingila ta tsinci kanta a semi-final guda huɗu. Wannan wani tasiri ne wanda ka iya kasancewa yaushe za su kawo kishin da suke fama da shi na samun damar ɗaukar babban kofi bayan shekaru 60. Sannan ga Lionel Andres Messi Cuccittini da yake tare da 'yan dagwai-dagwan da suke cewa sun yi rantsuwa tare da alwashin cewa za su yi duk mai yiwuwa domin ganin sun taimaka wa Messi ya sake lashe World Cup kuma ya yi sa back to back. Kamar yadda Alvarez ya faɗa, kafin Alvarez ma ai wasu ma sun magantu. To zai kasance abin duba a teburin faɗayenka. Amma idan da zan tambaye ku, wace ƙasa ce kai kake ganin tsakanin Faransa da Spain za ta iya dangana wasan ƙarshe? Tsakanin Ingila da Argentina za ta iya zuwa wasan ƙarshe? Ma comment section.